Da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a yau dai muna Lahadi ne, 16 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1443 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akarmakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan ka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan irin lokaci ko irin wannan yanayi da al'umma take rayuwa take fama a cikinsa ne Allah subhanahu wata'ala yake ƙara bayyana wasu bayansa na ƙwarai, wasu bayansa waɗanda suke rayuwa ba don kansu ba, suna rayuwa ne domin Allah, suna rayuwa ne kuma sannan domin taimakon al'ummarsu. A cikin irin wannan lokaci ne ake gane tausayin masu tausayi yakan bayyana matuƙa da gaske. A ciki ne ake gane marasa tausayi waɗanda suke rayuwa don kansu ko don kansu da 'ya'yansu kaɗai, wanda ba sa tunanin akwai ranar tsayuwa ko ranar gamuwa da Allah, ko kuma ba sa tunanin alal aƙalla akwai wata rana da za su so su ga aikinsu na ƙwarai ko mun ƙanƙantarsa a gabansu, ballantana kuma ya zanto su zo gaban Allah subhanahu wataala da manya-manyan ayyuka. Wani lokaci da al'umma take rayuwa a ciki, wanda wani abu ne wanda ya shafi duniya gaba ɗaya, wannan inflation da ake magana, hauhawar farashin kayan abinci da ake ta fama, tsadar kayan abinci da hauhawar farashinsa, wani abu ne da ga waɗanda suka san abin da yake faruwa a duk duniya yanzu abin da yake ta faruwa kenan. Hatta ƙasar da ake ga tafi kowace arziki a duniya, ita ce ƙasar Amerika, su ma suna fama da wannan inflation ɗin. Ga su ne dai masu dalar ce, to suna da dala kuma sannan suna fama da tsadar. To shirki cewar tattalin arziki baya da alaƙa da ƙarfin kuɗin ka, sai ya zama kana da ƙarfin kuɗin amma kuma abubuwa su zanto sun yi ƙaranci, wanda wannan shi zai jawo kuma hauhawar farashinsu. Saboda haka wani abu ne wanda ana fama da shi, illa iyaka dai wani guri zai fi wani guri tsanani, musamman gurin da daman talauci ya riga ya kakatutu, mutane suna rayuwa a cikin matsanancin rashi da matsanancin talauci da rashin gaskiya ya yi yawa. To wannan tasirin abin sai ya fi muni a irinsa. Shi yasa tasirin wannan harkar ta hauhawar farashin kayan abinci da bukatun yau da gobe ta fi muni a ƙasashe irin namu, musamman ƙasarmu Najeriya, sauran wasu ƙasashe na Afirka. Saboda me? Saboda mu daman can akwai talaucin yana nan ya kama gindin, ya zauna daram, ya kankane gurare da dama. To shi yasa in irin wani abin ya zo sai ya zama muninsa ya yi muni ƙwarai da gaske. Haka nan a rashin gaskiya a cikin mu ta fi yawa akan wasu ƙasashe da su ma suke fama da wannan ɗin, amma kuma rashin gaskiyarsu ba ta kai tamu ba. Mu rashin gaskiyar kusan kullum kullum jin ta kake yi. Abin takaici sai ka ga wanda shi yake fitowa da ko watakila shi aka jingina wa alhakin yaƙi da rashin gaskiyar, sai ka samu shi bai da gaskiyar. Kuma in ka ji wani abin da yake yi, kare ba zai ci ba, sai ya fi ba wanda yake farauta yana neman ya kama shi nashi ya fama na wancan da yake ƙoƙarin ya kama. To wannan sai a irin ƙasashen mu. To a irin wannan yanayi yanzu da al'umma take ciki, kullum abubuwa ƙara farashin su ƙara hawa yake. Kullum ka je kasuwa abubuwa za ka samu yadda ka bar su jiya ba haka za ka same su yau ba, ka bar su yau ba haka za ka same su gobe ba. Kullum abin canzawa yake cikin ƙanƙanin lokaci, kuma canji mai mabayyani. To a nan ne ake gane mutane masu tausayi waɗanda suke rayuwa ba wai don kansu kaɗai ba, ba suna rayuwa ba ne don su su gina kansu ko su gina 'ya'yansu da gidajensu. A'a, suna rayuwa ne don Allah, sannan suna rayuwa ne don al'umma. Suna yi ne abin da duk za su ga sun yi, su ga cewa akwai wani abu na tausayi, na jin ƙai, A tare da su. A nan ne ake gane su sosai. A nan ne kuma ake gane waɗanda su damar rayuwarsu suna yi don kansu ne, kuma suna yi ne don su assasa kansu ko su assasa iyalansu da sauransu. To a nan ne suka ƙara fitowa tsari. Aka ce ka samu wasu 'yan kasuwan, abin da suke gani na hauhawa farashin ba daɗi yake musu ba, suna jin takaicin abin, kuma suna zauna suna tunanin yaya za su yi su sauƙaƙa wa al'umma abin da suke da shi, ya za su yi su samar wa da al'umma wannan abin. In ma da suna da wani abu a ajiye a sto, yanzu lokaci yayi da ya kamata su fito da shi don ya wadatu a samu sauƙinsa. To akwai irin waɗannan suna bayyana, suna kuma yi. Ubangiji Subhanahu Wata'ala kuma yana ganin aikinsu. Allah da manzansa da mumine suna ganin aikinsu, kuma za su ga sakamakon aikinsu tun a nan duniya. Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai sa musu inshirahu sadr, Allah zai yalwata ƙirjinsu. Abinda ake nufi da yalwata ƙirji, za ka rayu ba tare da kana jin damuwa ba a ranka, ba ka jin ƙullin ƙullatar wani, ba ka jin haushin wani, ba ka jin ƙyashin wani, ba za ka tashi ka rasa a duniya me yake maka daɗi ba. Za ka tashi kullum zuciyarka fayau wasai. Wani shi ne inshirahu sadr, shi ne abin da Allah Subhanahu Wata'ala ya faɗi cewa ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwarsa. Alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata maka ƙirjinka ba. To yana daga cikin abin da mutumin da zai yi rayuwa saboda wasu, ya rawa don Allah Subhanahu Wata'ala, sannan kuma saboda ya taimaka ma wasu, ba wai don kansa ba, to Allah zai sa masa inshirahu sadr a rayuwarsa. Duk da ya fita kasuwa ya je ya dawo ya tuna irin abin da ya yi na taimakawa wasu, sawa'un ƙananan 'yan kasuwa da suke, yaran da suke, a'a masu shigowa kasuwa don neman buƙata, ya tuna abubuwan da ya yi na kyautatawa, sai ya ji wani sanyi a ransa, sai ya ji wani daɗi a ransa. Bacci ya tashi ya tuna, sai ya ji daɗi. Saɓanin wanda zai wata harƙalla, ya yi wata cuwa-cuwa, ya kanan naɗo wasu ta dukiya wanda baya tunaninta saboda ganin buƙata ta mutane. To shi kuma wannan kullum zai ta rayuwa amma damuwa ce a ransa. Allah Subhanahu Wata'ala sai ya riƙa buɗa masa ƙofar talauci. Gashi dai yana da kuɗin, amma kullum tsoron talauci zai ta shiga zuciyarsa. Saboda kullum lissafi yake yi ya ga nawa ya samu, kuma tunanin asara yake yi kada ta same shi ko ya take. Saboda shine dhiqus sadr. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ya shiga cikin rayuwa ta kunci. Sannan shaidanu kuma su yi ta masa ibla'i, su kewaye shi ta gaba da baya, ta ko'ina, sai ta kawo masa shawarwari iri-iri da ra'ayoyi daban-daban da tunani fikira iri-iri ta yadda zai ƙara haɓaka arzikinsa. To galibi irin waɗannan za ka samu lahira ba ta gabansu. Abin da suke nema shine ɗaukaka a bayan ƙasa. Ɗaukaka ko da za su zama maɓarnata, su dai su samu ɗaukaka. To waɗannan ba su ba lahira, ba maganar aljanna, ba ita ce a gabansu ba. Ita kuma lahira ta waɗanda ba sa tare da waɗannan sifofin biyu. Duk mutumin da kawai yana so ya zama wani abu a duniya, ya yi suna ko saboda mulkinsa ko saboda ƙarfinsa ko saboda arzikinsa, ya zama wani abu, ko da kuwa zai tattaka wasu ne, shi dai ya zama wani abu, ko kuma ya zama maɓarnaci ta yadda zai samu ya tara wani abun duniya ko ya mallaki wani abun duniya ko ya mallaki al'umma ta ko hanyar barna ne, ko da za a kashe rai, za a zubar da jini, za a salwanta dukiya, shi dai ya zama shi ne a sama. To wannan ba maganar lahira dama a tare da shi. Allah ma bai tanadi lahira da irinsa, wato aljanna da irinsa ba. Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce wannan shine gidan lahira. Gidan lahira ana nufin aljanna. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ard. Da wannan sharadin guda biyu, muna sanya wannan gidan lahira aljanna ga waɗanda ba sa neman wata ɗaukaka a bayan ƙasa. Wato su ba buƙatar su su zama sun haye wani matsayi ba ko wata kujera ko ta wani hali ne ko ta wata ta ƙaƙa ne, ba wannan ne a gabansu ba. La yuriduna uluwan fil ard Wala fasada, ba kuma sa nufin fasadi, barna. To waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya tanadi lahira, ya tanadi aljanna saboda su. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kamar da ce wal aqibatu lit taqwa. Ga waɗanda suke kiyaye dokar Allah, yana yi bari na bari, waɗannan su ne suke da kyakkyawan ƙarshe. Wal aqibatu lil muttaqin, ce wanda su suke da kyakkyawan ƙarshe. Amma duk mutanen da za su zanto babu tausayi a zuciyarsu, babu tunanin lahira a zuciyarsu, to ba za su yi kyakkyawan ƙarshe ba, sai dai su yi ƙarshe irin na Fir'auna, lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada, to a lokacin kuma za su yi ƙoƙarin fargar jaji, su ce ko za su gyara, amma ina, tafiya ta yi tafiya, babu sauran lokaci. Su dawo irin yadda Fir'auna yake ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min almuslimin. Allah ce al'ana wa qad asaita wa kunta min almufsidin, wa qad asaita al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Lokacin da ya je ruwa zai cinye shi, ya kaji ruwa zai haɗiye shi, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il, na yi imani yanzu babu abun bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila, mutanen da nake azabta su, nake wulaƙanta su, nake bautar da su, suka yi imani da shi, ni ma yanzu na zama ɗaya daga cikin su. Wa ana minal muslimin, yanzu na miƙa wuya. Al'ana wa qad asaita qablu, ya ce sai yanzu bayan da can ka kangare ka bijire, wa kunta minal mufsidin, ka zamo cikin mabarnata, sai yanzu ne. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To za mu tsirar da kai da gangar jikinka saboda ka zama aya ga waɗanda suke bayanka, waɗanda suka ɗauke ka a matsayin Allah, kamar yadda ka nuna musu, ka nuna musu kai Allah ya mallaka maka komai, ka nuna musu kai kake da komai, saboda kai ne Allahnsu mafi girma, kai ne abin bautarsu. To za su fahimci cewa ashe kai ba kowa bane, ba koman komai bane. Gagawar ka nan a bakin ruwa, Allah ya fito muku su da ita don su gani. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanya ƙarshen abin nan. Lokacin da banu Isra'ila suke koka Annabi Musa, uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma ji'tana, suke koka masa kafin ka zo Fir'auna da mutanensa sun cutar da mu, ya kama su, ya bautar da su, ya kashe musu 'ya'ya maza, ya ebi 'ya'yansu mata, ya shigar da su gidajen ƙibɗawa suna musu hidima, suna musu aikatau cikin wulaƙanci. Kafin ka zo da bayan ka zo ma, tunda bayan Annabi Musa ma ya zo ya ci gaba da wannan, sai sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Suka ce an yi mana kana nan bayan kafin ka zo, bayan ka zo ma an mana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ce lokaci ya kusa ubangijinku ya halaka ku, ya halaka maƙiyanku, ko kuma ya ba ku zama halifofi a bayan ƙasa, ko kuma ya ga me za ku aikata. Qala innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Da suka ce uzina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma ji'tana, Annabi Musa ya ce innal arda lillah, ku fahimta fa ƙasan nan gaba ɗaya ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar mu wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Kuma ku fahimta ku sani wal aqibatu lil muttaqin, masu takawa su suke kyakkyawan ƙarshe, su suke kyakkyawan ƙarshe. Sauraka duk wanda zai ga cewa yanzu Ubangiji subhanahu wataala ya bashi mulki, ya bashi iko, ya bashi dukiya, ko ya bashi ilimi, ko ya bashi menene, yana ganin zai iya komai, to ya sani wannan ɗan lokaci ne. Zai iya nuna wa mutane ba kamar sa, zai iya wulaƙanta mutane, zai iya tozarta mutane, zai iya sa wawaye su riƙa bin shi saboda wani abu da yake fincina musu. To amma ya sani ƙarshen sa ba zai kyau ba. Fir'auna kafin lokacin ƙarshen sa ya zo ba ciki alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Lokacin yake nuna wa banu Isra'ila cewa ba mulkin Masar gaba ɗaya a hannuna yake ba, ga ƙoramu nan suna gudu ta ƙarƙashin gidaje da na gina, gidaje da na gina, ƙoramu suna kewaye da su. Yake cewa ni yanzu za ku ɗauka ni ne na fi ko wannan wulaƙantaccen da ko magana bai iya yi ba, yana nufi Annabi Musa alaihi salam.
Allah ce fastakhaffa qaumahu wa ata'u, ya rena hankalin mutanensa, wawaye suka yi tabinsa. Kama ƙarshe Allah subhanahu wataala ya masa wannan mummunan ƙarshen, ya ce kuma zai zama aya. Saboda haka dole ne idan mutum lahirarsa yake nema, to dole ne ya cire san girma, san ɗaukaka, san gina kansa, ya manta da jama'a, ya manta da al'umma. So a irin wannan lokacin masu tausayi sukan bayyana. Lokaci magabata na farko, lokacin da aka yi wahalar abinci a Madina, Sayyidina Uthman ya sa an yi odar kayayyakin abinci da yawa da yawa, ana kawowa, mutane so suke ma a lokacin a sayar musu ma su samu na saya. Ya ce duk a raba talakawa na maɗuɗuwar dukiya. Sayyidina Uthman ya ce duk a raba musu. Sayyidina Uthman ya yi waƙafi da yawa wanda aka riƙa morarsa tun a wancan lokacin, tun su abin nan bi'ir Roma, rijiya ce da ake sayan ruwanta. Mutum ya zo ibar ruwa sai ya ba da kuɗi a bashi ya ja ruwa. Abu ya wahala saboda a cikin musulmi akwai talakawa wanda bai da kuɗin da zai sayi ruwan. Annabi ya shela cikin sahabbai, akwai wanda zai sayi rijiyar nan ya aje ta matsayin waƙafi, shi ma ya zan ɗaya daga cikin musulmin da za su riƙa zuwa suna shan ruwan waƙafin. Sai na Uthman ya saya, ya zanto yadda ake kowa yake zuwa bilayi ya sa gugansa ya ja ruwa, haka shi ma yake. Ya yi ayyuka iri-iri wanda har zuwa yau waƙafin sai na Uthman yana nan. Har yau ɗin nan da ake magana a Madina akwai gine-gine da suna nan waƙfu Uthman ne. Allah ya bar waƙafinsa. To wannan su ne waɗanda suka rayu dan Allah, sannan kuma dan al'ummar da suke rayuwa a ciki. Allah ya ba su dukiya ta hidimtawa al'umma, ba wai kawai ya ba su dukiya ba ne don su riƙa mulki, su riƙa iko a cikin mutane. A yau abin takaici din zaka ga wasu Allah subhanahu wataala ya hore musu dukiyar nan, dukiyar da suka tara, in yau suka daina neman kuɗi za su ci su ci su tafi ba su cinye ta ba, 'ya'yansu su ci su ci hajikoki ba ta ƙare ba. Amma sai ka ga da su ake kokawa wajen yadda za a sayi kayan bukatu a ɓoye, ko in suna da su su ƙara ɓoyewa don kada ya zanto talakawa sun samu wani abu na rahusa. To a irin wannan yanayi a lokacin imani yakan bayyana na masu gaskiya. A lokacin za ka ga masu taimako suna ƙara fito da taimakonsu, masu tausayi suna ƙara bayyana tausayinsu. To waɗannan su ne na Allah, su ne suke rayuwa saboda Allah, kuma suke tunanin abin da za su samu a lahira, ba abin da suke tarawa a nan duniya ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma.
To amin summa amin. Malam, Allah ya saka alkhairi. To tambayar mu ta farko ta zo daga wanda yake cewa malam, tambayar ita ce wani lokaci wasu idan suna buƙatar kuɗi sukan zo wajensa domin su ce za su yi masa transfer, shi kuma ya ba su kuɗi a hannu. To yakan ce su ƙara masa wani abu a kai, kamar za su karɓi 2,000 sai ya ce su ƙara masa ₦50 a kai. Shi ne ke tambayar shin hakan ya halatta?
Idan tsare kansa ya yi kamar masu POS, ya sauyi injin, ya sayo kayayyakin abin nan, baya zuwa ko ina, wannan sana'arsa ce, yakan je banki ya je turo kuɗi ko ya yi abin nan. Wannan yana da damar ya karɓi hidimar da ya yi musu, ya karɓi wani abu na hidimar da ya yi da zaman da yake da lokacin da ya ba wa kansa. Amma in ya zanto kawai wani ne yana harkokinsa, sai wani ya zo ce yana son Allah ya bashi cash zai masa transfer, sai ya ce sai ya ƙara ₦50, wani ya zama riba. Wannan riba ce. Saboda haka shi wannan da yake tambaya kamar dai hakan ne shi al'amarin nasa yake. Kawai dai in wani ya nemi kuɗi a gunsa cash ya ce ba ni da Allah in kana da shi in turo maka, ya ce to sai ka ƙara ₦50, wannan ba halatta.
To sai ita kuma da ke cewa malam, mahaifinsu ne ya rasu kusan shekarun baya, to ya bar mata biyu wacce kowace tana da 'ya'yanta. Ya ce ya bar, ta ce ya bar manyan gidaje guda biyu. To sai aka je kotu aka lissafa rabon kowane ɗaki, aka ba su gida na wannan lissafin. To ita ce a lissafin ɗakin su 'ya'ya biyu ne, kuma suna so a raba a ba su nasu rabon, sauran biyun kuma da babar su su ba sa so a raba gidan. To shi ne ke cewa duk sanda suka taso da maganar raba gidan a ba su raban su, sai mahaifiyar ta su ranta ya ɓaci sosai, ba ta so. To shine take cewa lokacin ta nemi ta daina ma masu magana akan wannan batun, shine suke ce kuma suna jin tsoron zuwa kotu kar a sa kar hakan ya sa ta yi fushi da su. Ne ke tambayar malam da Allah mai neman fita irin wannan yanayi da suke ciki.
To mafita shine sai haƙuri.
Yawanci mutane idan su yana rufewa akan harkar duniya. Yanzu muka gama magana akan ta. Zaman ku lafiya da mahaifiyarku, tana muku addu'a mai kyau, tana sa muku albarka, tana muku fatan alkhairi, ya fi abin da kuke yanzu nema ta cewa a raba, a ce ga ɗakunan ku, ko ku je ko ku ce kun sayar ko wani abu da sauransu. Zaman ku da ita lafiya, tunda dai an san haƙƙin nan gashi an riga an raba, naku ne. Ran da duk aka ce babu ita, kuka ce kuna son haƙƙin ku, shikenan yan uwanku ba za su haƙƙi ba. Ko wani abu ya taso dai kun san iya haƙƙin ku, ba wai ba a ce ba a san wani, kowa bai san nashi ba. To amma tunda ku fahimci uwar ta ku tana son ku zama tare a gidan, ya zama gida ɗaya ba tare da an kucancana shi ba, sai ku yi mata wannan. In yau cewa ta yi ku bani ɗakunan biyu, ɗakunan da aka babba ku, sai ku hana ta. In yau roƙon ku ta ce ina da wata buƙata da za su ku bani da Allah ku, sai ku bata duka ma. Bare ba cewa haka ba, cewa ta ku haƙura. Sau haka mai kawo magana zuwa kotu? A ji an je kotu su da iya da uwa da ƴan uwansu saboda ƴan ɗakuna. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka yadda zukata gaba ɗaya suka raja akan duniya. Da Allah yake magana kamar da muka yi magana a jiya, wa tuqatti'u arhamakum. Saboda yadda aka juya wa Allah baya, zumuncin ma ba a ɗauke shi komai ba. Akan harkar duniya ana iya rusa zumunci. A menene ɗan ɗakuna? Ka tsaya ka kiyaye biyayyarka ga mahaifiyarka, sai Allah ya baka wanda ya fi wannan, sai Allah ya baka wasu gidajen da suka fi wannan. Amma in ka ce za ka yi fito na fito da mahaifiyarka saboda kawai wasu 'yan ɗakuna da cikin gida, akwai abin kunya gaskiya. Saboda haka ina ba ku shawara cewa ku yi haƙuri, ku yi mahaifiyarku biyayya, ku daɗaɗa mata, samu albarkacin addu'o'inta, sai Allah ya mallaka muku abin da ya fi wannan.
To sai wanda yake cewa mallam yana son hukuncin yin yajin aikin cin abinci da yake ganin wasu na yi musamman yankin Larabawa akan musgunawa da ake musu a gidan yari. Shi ne ke cewa mallam, idan mutum ya rasa ransa irin wannan hali, menene matsayinsa?
Ba ya dacewa mutum ya jefa kansa cikin halaka saboda wani haƙƙi da yake nema. Wannan tsari ne na Turawa da suka fito da shi, saboda su suna iya, mutum na iya kashe kansa su a rayuwarsu, mutum ya ɓata masa rai sai ya kashe kansa ma, ko ya kashe matarsa da 'ya'yansa, ya harba kansa. Su duk wani abu mai sauƙi ne a gurinsu. Sannan kuma su a can a yadda dokokinsu suke, ana ɗaukan mutum da wani daraja da wani ransa da abin nan. Saboda in yayi barazanar wannan kin cin abincin, sai nan da nan a biya masa buƙatarsa, saboda ba a san a ce an bar shi ya mutu a dalilin wani abu da yake cewa an tauye masa ko na haƙƙinsa. Amma a ƙasashe irin namu ko ƙasashe irin na Larabawa, waɗanda su da kansu ma za su iya hana ka abincin, ko kana so sai a hana ka ma, bare kai yanzu kai ka ce za ka sa kanka. Saboda ka kashe kai ne haka nan a banza. In a can ƙasashen nasu su wannan usulubin yana kai musu, in sun yi ɗin ana cewa eh wannan haƙƙin bil'adama waye waye, a sakan masa haƙƙinsa. Mu nan ƙasashenmu da ƙasashen Larabawa da kama ake a kwankwatse da ranka za a kashe ka, kuma ba abin da za a yi, ba wani abin da zai to za ka dan me mutum zai jefa kansa cikin halaka? Cewa la tulqu bi aydikum ila tahluka, da cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku ce za ku kashe kanku, kada ku ce za ku kashe kanku, Allah subhanahu wataala yana tausaya muku. Saboda haka baya daga cikin hanyoyin da suka dace mutum ya nemi haƙƙinsa ce zai kashe kansa dan haƙƙinsa. In ka kashe kansa shikenan haƙƙinsa ya bi ka lahira, wannan ba daidai ba ne.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya yi alwala kuma ya taba ko kuma ya taka wani abu da yake ɗauke da najasa? Shin alwalarsa tana nan?
Taka najasa ba ta karya alwala. Najasar ba daga jikinsa ta fita ba. Wanda ya alwala sai rihi ko bawali ko ga'iɗi ya fito daga jikinsa, wannan shine alwalarsa ta karye. Amma dan ka taka najasa ce ka taka a jikinka, sai ka kawar da ita in ka zo sallah, ka wanke gurin da najasar ta taɓa, shikenan ka yi sallah ka, amma alwalarka tana nan.
To sai saƙon Sagir da aka tashi kuma yake cewa shine ana cikin sallar asuba sai da aka zo za a tayar, sai ya tuna cewa bai yi shafar kai da kunne ba, kuma in ya ce zai je ya yi ba zai samu ruwa ba a lokacin, kuma tsawon asubar zai iya wuce shi, kawai sai ya bi liman a haka aka yi sallar da shi. To shine ke tambaye malami ne hukuncin sallarsa?
Sallarsa ba ta yi ba, saboda alwalarsa ba ta cika ba. A shafar kai yana daga cikin farillolin alwala bil ijma. Shafar kunne ne aka yi saɓani, wasu suka sa shi cikin sunnonin alwala, Suka sa cikin farillan alwala saboda al'uznani min ar-ras. Amma shi shafar kai wannan ya zo cikin nassin ayoyin Alqur'ani, waksulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum. Haka yana cikin farillai guda bakwai da Allah ya zana a cikin wannan ayar. Saboda haka in ka zanto baka yi shafar kai ba, alwalarka bata yi ba, bata yi ba. Saboda haka ka san ba ka da alwala kuma ka bi liman sallah kuma ka ce ya sallar ka take, ka yi sallah ba alwala, saboda sai ka sake wannan sallar.
To sai saƙon Muhammad Mayo Balwa yake cewa shin mutum zai iya karatun suratul Fatiha a daidai gabar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ya tsaya ya addu'ar mas'ala sannan kuma ya karasa karatun Fatiha?
A'a, ba daga cikin koyarwa ta sunna. In gana so kai addu'ar mas'ala sai ka bari ka gama karanta Fatihar. A sallah ma yake cewa ko? A wannan ba wannan ba ma ya zuwa ba a zuciyarsa ba shi. Yana cikin karatun Fatiha ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma ka tsaya kana addu'a Allah kaza kaza sannan. Wannan ai ba wanda ya taba tunanin haka sai kai. Ina mamakin mutane su riƙa tunanin kirkiro wani abin da ba su taba ji a karance an karanta musu shi ba, amma tunani suke ko in suka yi wani ƙarin hanya ce suka buɗe sabuwa da za su samu kusanci da Allah, wanda kuma ba haka ba ne. Ana samun kusanci da Allah ne cikin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shi ma tsayawa ana addu'a gurin da aka faɗi rahama ko azaba a yi addu'a a sallah, wannan Annabi ya yi a sallar nafila ne, qiyamul laili, ba a sallar farilla ba. Baka taba ji yana sallah ga mutane ba, ya zo yana maganar aljanna ya tsaya ya yi addu'a, ya zo yana maganar wuta ya tsaya ya nemi tsari sannan ya ci gaba da karatu. A sallar farilla ba Annabi bai yi wannan ba. A sallar dare, sallar nafila ita ce aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Kuma da kai wanda kake faɗa ma ba gurin da ake maganar addu'a ba ce, ba wata rahama aka faɗa ba ka ce Allah ya saka cikin su, ko azaba ka ce Allah ya tsare ni. Wace iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wannan itirafi ne bawa yake yi cewa kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimakon ka. Ba magana ce ta rahamar da Allah ya yi a gurin ba ko wata azaba, wallahi haka tsaya kai addu'a a gurin. Kuma ba a taɓa samun ma wani ya taɓa faɗar cewa ana yin addu'a irin nan ba. So wannan in kai ka zo da wata bid'a wanda zaka in ka sai ta a sallah ma ka lalata sallarka.
To sai saƙon wani mai tambayar da ya zo daga Potiskum yake cewa menene hukuncin masu siyan gero, masara, wake su ajiye sai yayi tsada su fito da shi su siyar, inda ya ce a lokacin da manoma suka kawo kasuwa sai 'yan kasuwar su haɗa baki su saye kayan cikin sauƙi, alhali manoman ne ya kamata su ci wannan gajiya ta noman da suka yi.
A sayewa cikin sauƙi wani wata matsala ce daban, sayewa kuma a ɓoye ana jiran ya yi tsada a fito da shi, shi kuma wata matsala ce daban. Matsalar su saya da sauƙi wannan ba wani abin nan, ba wani laifi. A duk mutumin da kayansa ya zo da shi kasuwa, to abin da ya sayarwa mutane ba a cewa abin nan me yasa ya sayar a haka. Shi ya ga dama ya sayar a haka. In ya ce ba zai sayar a haka ba, da za a saya akan yadda yake so a sayar. Wannan ba shine abin nan ba. Shi yasa aka ce kada ma a zama ma wanda ya shigo kasuwa da kaya kada wani ya yi masa simsar, ya zama dillali. Ya bar shi kawai kasuwa ta yi halinta. Da innas yarzuqu ba'dhum min ba'd ko yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'd. Nabi ya ce kada ka tare shi a hanya ka ce za ka saye kayan kafin ya kawo kasuwa, bai san farashin abin a kasuwa ba, ka tare shi sai yadda ka gaya masa. Za ka so kayan ka kuma ka zo ka sayar da shi. A'a, ka bar shi ya zo kasuwa. In ya zo kasuwa kar ka ce kai ne dillalinsa, don haka kai za ka zo ka yi ciniki da 'yan kasuwa. In kai haka to ka hana mutane samun sauƙin da watakila in baka shiga tsakiya ba shi mai kayan zai iya, tunda shi yana duba iya ribar da yake tunani ne. In ya ga ya same ta zai abin nan, ba zai tunanin wata riba sama da yadda yake tunani ba. Saboda ya yi noma na 100,000, yana ga in ya samu 30,000, 20,000 a kai, watakila shi yana ga ya ci riba, ko ya samu 100,000 ta zama 150,000 ya ci riba. Kai kuma watakila inda kai za ka zama sinsarin, watakila kuɗin su ninka kai masa dillanci, musamman in kuka yi da shi akan percentage, ce za baka kaza cikin 100, to kai kuma za ka so ka ga kuɗin ya yi yawa saboda kai ma percentage ɗin kai yawa. To anan kuma za ka tare 'yan kasuwa daga sayan abin da watakila ba don kai ba za su sayi shi da sauƙi. So haka ba ruwanka da wannan. Maganar a saya kuma a ɓoye abincin da duk ake cikin ake abinci ne mutane suke dogaro a kansa, kamar masara, kamar gero, dawa, Shinkafa da sauran abubuwan da shine ci ma ta yau da gobe ta jama'a. Baya halatta mutane su saya don buƙatar ya yi tsada su ɓoye. Idan akwai abin available suka saya da yawa, suna sayarwa suna sayarwa har yayi ƙaranci, ƙarancin ya sa yayi tsada, wannan ba laifinsu ba ne. Amma su saye shi su ɓoye don a nema a rasa, su kuma su fito su ƙara kuɗi, wannan haramun ne, baya halatta. Akwai bambanci tsakanin ka saya da yawa ka ajiye kana kuma sayarwa, ba wai ka ɓoye ba ne, kana sayarwa sai ya zanto ya don dole ne akwai sanda zai zama ya yanke ko ya ja da baya, ya zanto baya da yawa. Kai kuma daman kana da shi kana sayarwa, akwai shi da yawa a hannunka. Dan kuɗin shi ya tashi ka sayar da shi da tsada, ba a cewa ka yi laifi, ba kai ka ɓoye ya yi tsada ba, yanzu janyewa ya yi abin da. Amma a saya a ɓoye, mutane su suna ta tambaya babu babu babu, sai ka je an sayar da shi da tsada sannan ka fito da shi. Inda ya shafi abinci na yau da gobe na jama'a, ba halatta.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma akan tauraron dan Adam na Najeriya, wato Nicomsat. Kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai za ku yi aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu. Tubarkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko mana da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa yana son ƙarin bayani game da ƙananan yara da suka mutu suna ƙanana. Yake cewa shin ya tabbata akwai makarantar Annabi Ibrahim alaihi salam da ake kai su a cikin rayuwar barzaku?
Akwai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Samura ibn Jundub, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki mala'iku sun tafi da shi, sun nuna mashi abubuwan da suke wakana a gaibi. Daga ciki akwai wani mutum da ya gani dogo tare da shi da wasu yara. To lokacin da suka zo suna masa sharhin abubuwan da ya gani, suka ce wannan mutum da ka gani mai tsawo wani Annabi Ibrahim ne, kuma wannan yaran da ka gani tare da shi su ne yaran da suka mutu alal fitra, wato tun gabanin zuciyarsu ta lalace ko halittarsu ta karkace daga gaskiya ko daga daidai. So su Allah ya karɓi ransu, su ne yaran da suka mutu suna ƙanana. Shine wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa auladul mushriki, har 'ya'yan mushrikai ma? Annabi ya ce wa auladul mushrikin, har 'ya'yan mushrikai. Haka hadisi ne sahihi cewa waɗannan yara da suke mutuwa suna tare da Annabi Ibrahim. A cikin ruwayar Ibn Hibban ma cewa tare da Annabi Ibrahim da Sara suna kula da su har lokacin da iyayensu za su shiga aljanna, sai a mai da su wajen iyayensu. Saka wani hadisi ne tabbatacce.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, yayarsa ce mijinta ya rasu, to shine yace idan ya fitar da zakka ya ware mata kaso, zai iya riƙewa ya riƙa bata wata-wata domin kada ya bata ta kashe gaba ɗaya lokaci ɗaya?
Amma ya gaya mata ya ce ga zakkarki nan kaza ne, amma zan aje miki in dinga baki. In ta ce ba ni kayata, dole ka bata, da ka riga ka zama haƙƙinta. Da zanto ajiyar da kai kana bata a hankali a hankali da saninta da yardarta, ba ka ɓoye ba, bata sani ba, kawai sai kana gutsura mata, wani taimako ne na musamman kake mata, ba wai zakkace ba. Ka Ka sanar da ita cewa akwai zakkarki na ware tana nan, amma zan riƙa baki ita a hankali duk lokacin da kika buƙata. Ina ga hakan zai fi.
To sai shi kuma wannan yake cewa menene matsayin mutum musulmi ya wakilta Kirista ya karɓa masa aure?
A ka'ida kamata ya zanto wakilinka shine musulmi ɗan uwanka. Ya kamata ya zama a irin wannan harka an wakilta musulmi ɗan uwanka, saboda musulmi shine yake iya wakiltar ɗan uwansa musulmi, kuma duk abin da yayi ya shafi sauran, ya shafe shi. Annabi ya ce al-muslimuna yadun wahida yas'a bi zimmatihim adnahum. Musulmi kamar hannu guda ɗaya ne, kamar hannu musulmi da musulmi kamar hannu ɗaya ne, ɗayansu kuma ya ɗau alkawari ya shafi kowa. To ya kamata ya zanto musulmi ne ka wakilta, ba wanda ba musulmi ba. Kuma watakila akwai wasu abubuwa waɗanda musulmi ne zai iya yin su a gurin ɗaurin auren, ba wanda ba musulmi ba. Saboda haka ba dalilin zai sa musulmi ya wakilci wani wanda abin nan, sai dai in ya zanto ba ya da wanda zai wakilta sai wannan da ba musulmin ba, ba komai ne ya karɓo masa. Amma dai al'asulu shine zanto musulmi.
To sai ita kuma wannan take cewa, malam, shin akwai bambanci a cewar da ake miji ya fi girman haƙƙi akan mace fiye da iyayenta, da kuma a ce ya fi iyayenta daraja, ko kuma duka abu ɗaya ne?
A'a, daraja daban, haƙƙi daban. Mutum yana da haƙƙi a kanka ba shi yake nuna cewa wannan wata daraja ce ba. Ce haƙƙin miji lokacin da mata take ƙarƙashinsa, haƙƙinta a kansa, haƙoƙinsa a kanta ya fi haƙoƙin iyayenta a kanta. Ba shi yake nuna cewa miji kuma ya fi daraja ba. A nan saboda tana ƙarƙashinsa, ƙarƙashin kulawarsa da ciyarwarsa da shayarwarsa da komai nata yana ƙarƙashinsa. Akwai wata haƙoƙi bil muƙabil da za ta biya masa, ba kawai shi ya yi ba ita kuma shi kenan ba abin da za ta yi masa biyayya, ba za ta fita ba sai da izininsa. Abin da ya ce ta yi matuƙar bai saɓa wa Allah ba za ta yi, abin da ya hana ta matuƙar bai saɓa wa Allah ba za ta hannu. A nan babu maganar iyayenta su ce su kuma ga nasu umarnin, ta bar nashi ta bi nasu, saboda tana ƙarƙashinsa dole ne haƙƙinsa a nan shine a gaba. Idan iyayenta suka ce zo mu tafi unguwa, ki raka mu unguwa, mijin ya ce a'a ba za ki ba, to anan ba za ki ce ai iyaye matsayinsu ya fi naka ba, saboda haka zan tafi unguwa. A'a, dole ki haƙura, tunda a nan ƙarƙashin mijinki suke, haƙƙinsa yana gaba da nasu. Wannan ba shi yake nuna daraja ba. Ya haƙƙin miji wani haƙƙi ne na lokacin da yake mijinki, inda za an samu rabuwa shi kenan kuma wani haƙƙin ya tafi. Amma iyaye suna nan a iyayensu, haƙoƙinsu suna nan. Babu ranar da haƙƙin uba ko uwa za a ce ya zo ƙarshe, ko da musuluncin ya bari, haƙoƙinsa na shi ya haife ka yana nan. Saboda haka daraja ta fuskar daraja iyaye suna gaba. Amma ana magana haƙƙi kuma girman haƙƙi na miji yana abin nan. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ana umartar wani ya yi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinsa.
To sai wannan take cewa, malam, idan ta ga wani mutumin kirki mai riko da addini, za ta iya roƙon Allah ya sa ya aure ta idan alkhairi ne?
Ƙwarai da gaske, me zai hana ka roƙa wa kanka alkhairi? Ai shi yake so. Ya halatta mace ta kai ma kanta ta ce wane ka aure ni, wannan inda matuƙar yana da kirki da salahinsa, wannan babu laifi. Duk malamai sun yi bayanin wannan. Imam al-Bukhari yana da babi guda da a cikin Sahih al-Bukhari cewa ardul mar'ati nafsaha ala ar-rajul salih, tana iya kai kanta ta gabatar da kanta ga mutumin ƙwarai idan ta samu aurensa. Wannan babu laifi in ta yi haka.
To sai wannan shi kuma yake cewa ya kasance yana kiwon kaji, shin ya halatta ya saida su ga wanda ya san ba musulmi bane domin su yi bikin Kirsimeti?
Idan ya kiwonta kajin don ya saida su ga mai Kirsimeti, wani bai halatta ba. Amma in kiwon kajinsa yake yana sayarwa, sai lokacin Kirsimeti, ba za a haramta masa sai da kajinsa ba, a ce ai yanzu in ka ga wanda ba musulmi ya zo sayan kaji Kirsimeti zai kakka sayar masa. A'a, Daman can shi yana kiwon sa ba don Kirsimetin mai Kirsimeti ba, illa iyaka dai yana sai yana kiwo yana sayarwa. Don haka in ya kai kasuwa wani ya zo, ko da Kirsimetin ka san lokacin Kirsimetin ne zai yi, kai ba don wannan kake, kai daman kana sai da kasu abin da ba inda aka ce idan lokacin wani biki na wanda ba musulmi ba ya zo, musulmi su rufe kantinan su kasu sayarwa ko kuma su haƙi sayarwa, babu wanda ya taɓa faɗar haka. Saboda haka ko da ka ga san ya zo da Kirsimetin zai yi mai zai yi, ba ruwanka, kai daman kana sayarwa, kuma ba a hana ka kai mu'amala da wanda ba musulmi wajen saye da sayarwa. Saboda amma in ka ce bari ka yi kiwon kaji saboda in Kirsimeti ya zo ka sayar, to kaga wannan ya nuna Kirsimetin ka yi wa kiwon, wannan baya halatta, akwai bambanci. Saboda in a kasuwa ka saba yin kiwon ka, wanda tsawon shekara yana kiwo, in yayi ya zuba, in ya girma ya kai kasuwa ya sayar, in sun yi girma ya kai kasuwa ko masu saya su sai sayar musu. To da wannan dan lokacin Kirsimeti yayi ba za a hana shi sayarwa maka, kowaye ma ya zo saya, ba ruwan shi da me zai je yayi da wannan kajin, ci zai yi, sayarwa zai yi, Kirsimeti zai, ba ruwanka da wannan.
To sai shi kuma ne ci malam, menene halaccin cin naman kada a musulunci?
Malamai sun yi saɓani akan halaccinsa ko ba, wasu suka ce haramun ne saboda yana da anyab, wato yana da fiƙoƙi irin na farauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana kullu zinabin da yake da haƙoran farauta din, annabi ya hana cinsa. Wasu malamai suka ce a'a, shi kasancewarsa yana rayuwa a ruwa za a ci su, saboda Allah subhanahu wataala na cewa uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku abinda za ku farauta a cikin ruwa da abinda yake zai mutu a cikin ruwa, shine ta'amuhu, an halatta muku ku ci. Saboda shi ma kada yana rayuwa ne a cikin ruwa, saboda yana cikin huwa at-tahuru al-ma'uhu al-hillu maitatuhu, hadisin Abu Huraira lokacin da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ruwan kogi, ya ce ruwa ne mai tsarki, sannan al-hillu maitatuhu, abinda yake rayuwa a ciki in ya mutu to ya halatta a ci. Saboda kada yana cikin alhillu maitatuhu, ko da mutuwa yayi za a iya cinsa saboda a rayuwa yake, a ruwa yake rayuwa. Saboda haka wasu suka ce wannan aya da wannan hadisi suna nuna cewa shi koda yana da aniyab, saboda ai akwai hatta cikin kifaye akwai samakul qirsh, irin katon kifin nan yana da fiƙoƙi ai shi ma sai a ce haramun ne a ci shi, ana cin sa. Saboda hatta a cikin kifi akwai masu fiƙoƙi na farauta, amma kuma ba a ci haramun ba ne. So haka wannan fiƙoƙin nashi ko da suna da shi ba zai hana a ci shi ba, saka ya halatta a ci.
To sai wani yake cewa malam, bayan kiran sallah na ƙarshe da asubahi mutum zai iya yin shafa'i da wuturi?
In asuba ta yi alfijir yake to shi kenan shafa'i da wuturi kuma ya ƙare. Shafa'i da wuturi, kuma ce wuturi ana yin sa ne kafin fudowa alfijir, amma in alfijir yake to shi kenan lokacinsa kuma ya ƙare, sai dai rakatai alfajir. Ya ce wa idza khashiya ahadukum as-subh falyutir falyusalli rak'atan tutiru lahu ma qad salla. Ya ce idza khashiya ahadukum as-subha, nabi ce in ɗayan ku ji tsoron asuba, ma'ana huɗu alfijir, to yayi raka'a ɗaya ta zama ta cike masa wutiri. Kaga yana nuna ashe in asuba ta yi, ma'ana alfijir yake to shi ke lokacin wutiri ya ƙare.
To sai wani shi kuma yake cewa malam, sun yi sallah ne da mashayin giya a sahu guda, kuma har sukan ji warin giyar ma a tattare da shi, shine ke tambayar ya matsayin sallar su.
A ba ruwan sallar ku da giyarsa. Kun ji warin giya sai dai kawai a ce watakila ta hana muku nutsuwa cikakke khushu'i, amma sallar ku tana nan.
Wannan kuma ya ce ya hukuncin faɗin amin bayan kammala ayoyin ƙarshe na suratul Baqara a sallah ko kuma a wajen sallah?
Ba a san ana faɗar haka ba, ba samu wannan ba daga aikin ma'aiki ko magabata. Amin ana faɗar sa ne a karatu bayan Fatiha, Shi ma an samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a samu wannan ba a sauran karatun ayoyin ƙarshen Bakara, ba a samu wannan ba.
To shi kuma ne ya ce malam yana da alwala ne sai ya ci abu, amma kuma ya manta bai kuskure bakinsa ba, ya yi sallar a haka, sai bayan ya idar ya tuna cewa bai kuskure bakinsa ba, ya matsayin wannan sallar tashi?
Babu komai. Rashin kuskure baki ba yana nufin alwala ta warware ba. Alwala tana warwarewa ne da abin da yake warware ta. Daga cikin abubuwan da ya tabbata cewa yana warware alwala saboda nassi, ka ci naman raƙumi. In da a ce abin da ka ci naman raƙumi ne, to ko ka kurkure bakinka ba sai ka sake alwala bisa ƙauli mafi inganci, saboda hadisin Jabir da aka tambaya, Jabir ibn Samura, da wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana tawadda min luhum al-ibli, min luhum al-ghanam, qala in shi'ta tawadda wa in shi'ta lam tatawadda. Qala ana tawadda min akli lahm al-ibil, qala na'am. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mun ci naman karamar dabba, alghanam, shin za mu sake alwala? Annabi ce in ka ga dama ka sake, in ka ga dama ba sai ka sake ba. Wanda yake nuna maka ba wajibi ba ne sake alwala. Ya sake tambaye sa, to in na ci naman raƙumi fa? Annabi ya ce eh, za ka sake. Kaga ya bambanta tsakanin naman raƙumi da kuma naman da ba na raƙumi ba. To in wannan ne ba kurkura baki kaɗai ba, sai ba mutum ya sake alwala.
To sai saƙon Muhammad Ahidjo daga jihar Yobe yake cewa me ya matsayin mutumin da ya taho a guje ya shiga sallah?
Sallarsa ta yi, amma kai ya sake, kamar yadda Abubakar ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u, ya zo da sauri ya yi ruku'u a bayan sahu, sannan ya rarrafo bayan an ɗago ya shiga sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud. Ya ce Allah ya ƙara maka kwaɗayin san lada, san aiki, samun lada, amma kakka sake. Malamai suka ce ana nufin kakka sake sauri, ba wai kakka sake ruku'u daga bayan sahu, wannan ya tabbata. Amma ya taho da sauri kamar yadda zuwa cikin wasu ruwayoyi, ya taho yana sauri. Da ce la ta'ud, ko wanda suke karanta la tu'id, kakka sake sallah, amma wannan ruwayar ba ta tabbata a ruwaya ba, la tu'id. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya sake sallah ba, saboda duk da ya taho da sauri Annabi bai umarce shi ya sake sallah ba.
To sai wannan mai saƙon shi kuma yake cewa ya kai wata guda yana makara bai yi sallar asuba a cikin jam'i ba, shine ke tambaye malam menene hukuncinsa?
To ya danganta da me yasa yake makarar. In abin da yake sa yake makarar wani abu ne da ya fi ƙarfinsa ba da zaɓinsa ba, to wannan baya da laifi. Wanda yake mai bacci an ɗauke masa alƙalami, wanda ya tabbata cikin hadisin Ali ibn Abi Talib da Aisha da Ibn Mas'ud, cewa an ɗauke anin na'im hatta yastayqiz. Saboda haka mutumin da ya bacci, bacci ya ɗauke shi lokacin sallah ya bai sani ba har aka yi sallah, ba shi da laifi. Amma in ya zanto da yinsa abin ya faru, ko dai yana cika dare baya kwanciya da wuri, ya san kuma in ya cika dare sai ya makara, amma duk da haka sai ki kwantawa da wuri, ko ya tsaya kalle-kalle ko sauraron wani abu ko hira, ya san kuma cewa lalle wannan zai ja masa ya makara, amma ya ƙi, to wannan kaga da zaɓinsa ne. To wannan kaga shi yake sakaci da sallar, to wannan sai a kama shi da laifin sakacinsa. Amma ba haka ba, yana bacci sanda ya kamata ya bacci, kuma sannan bai da wanda zai tada shi, kuma bai da abin da zai tada shi, ko yana da irin mugun nauyin baccin nan don ya sa alam na waya ko wani abu da ba zai tashi ba, kuma ba wanda zai tashe shi, to wannan baya da laifi.
Na'am, sai saƙon Rashid Hamisu kuma daga Zamfara yake cewa shin zikirin da ake bayan sallar farilla 33, shin akwai wani nasi da ya nuna cewa ana yin ƙasa da haka ko kuma sama da hakan?
Ƙwarai da gaske, ana yin 10, ana yin sha abin 25, ana yin 30, duka ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, 33 uku.
To shi kuma yake cewa ya ingancin hadisin wanda ya ziyarci mara lafiya da safe mala'iku 7,000 za su yi masa addu'a har yamma ta yi?
Ban san ingancinsa ba, ban san shi ba.
To shi kuma yake cewa malam, shin akwai wata addu'a keɓaɓɓiya da mutum zai yi wa mamaci ko kuma mamata a lokacin ziyarar makabarta?
Akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Aisha, Tambaye shi, ya Rasulullah, ina ziyarci kabari me zan ce? Ce assalamu alaikum ahlad diyari qaumin min almuslimin, nas'alullah wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullah lana wa lakum al'afiya. Za ka iya faɗar haka. Sannan kuma kowace addu'a ta nema musu gafara da nema musu rahama da nema musu hasken kabari da sauƙin zaman kabari, duk wannan ya halatta ka yi in ka shiga makabarta.
To sai shi kuma ne ke cewa, malam, menene hukuncin tashi tsaye da ake yi ga wasu mutane domin girmamawa? Shin hakan ya halatta? Domin ya ga akan yi hakan a wasu wurare, musamman ma ko kotu da dai sauransu.
Tashi tsaye iri biyu ne. Akwai tashi tsaye don a taryo bako. Ana zaune wani babba ya zo ko wani bako, a tashi a taryo shi don a zo da shi wurin da zai zauna. Wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taryo na Fatima yarsa in ta yi sallama ya ji ita ce ta so ya taryo ta, ya kamo hannunta ya zauna da ita. Annabi yana cewa mutanen al-Khazraj, al-Aus, lokacin da Sa'ad ibn Mu'az aka zo da shi akan abin nan, akan jaki, lokacin da aka ji masa rauni a gazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu ila sayyidikum fanzilu, ku tashi ku nufi shugabanku ku sauko da shi. Kaga nan tashi suka yi domin su tallafa masa, kamar ɗa ne ko mata ya hango mahaifinsa ko ta hango mijinta ya taho ɗauke da abu, ta tashi ta je ta taro shi don ta karɓo. Duk wannan babu laifi, duk babu laifi. Baƙo ya shigo kuna zaune, ku tashi a taro shi a kawo shi gurin zama a zauna, duk babu laifi. Wannan shine alqiyamu ila. Akwai kuma alqiyamu la lil insan, mutum ya tashi kam tsaye don ya girmama mutum. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbata hadisi yake cewa man sarrahu an yaquma ar-rijalu lahu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk zai faranta masa rai ya ga mutane sun miƙe tsaye kam saboda shi, to ya nemi mazaunin shi a wuta. To kaga wannan ya nuna abu ne mara kyau, musamman shi ga wanda ake yi wa, ba shi ga mai yin ba. Wato akwai wanda in ba a yi masa ba ma za a tashi da rigima. Ya saba in ya ta zo a miƙe tsaye sannan a zauna. In ba a yi masa haka ba to za a shiga. Kaga shi farin ciki yake da wannan kuma yana baƙin ciki da wannan. To shine ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi laifin shi wanda ake yi wa, ba wai laifin shi wanda yake yi ba. Shi yasa malamai suka ce, kamar Ibn Taymiyyah yana da wannan maganar cewa idan ya zanto kai da kake gurin in baka tashi ba, wannan da ake tashiwa zai iya cutar da kai, zai iya maka wani abin da ba daidai ba, to sai ka tashi. Shi yayi wa kansa ba kai kai masa ba. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, domin ubar tana fuskantar sa ne. In ya zanto shi kuma baya son a tashi amma kai ka riƙa tashi, to a nan kai ke da laifi, shi baya so. Anas, kamar da yake cikin Jami'u Tirmidhi, Anas dan Malik yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilayhi min Rasulillah, walakin idza ra'awhu lam yaqumu lahu qiyaman lima ya'rifuna min karahiyatihi lidhalik. Anas yake cewa babu mutumin da sahabbai suke so suke kuma girmamawa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in sun gano shi ba sa miƙewa tsaye saboda sun san baya so. To in ya zan